Amma na ba da wannan ƙalubalen, babu wani malami da ya karanta littattafan sunna ya sharhin su a cikin kaset irin yadda na yi kuma irin yadda nake yi. Kaset ɗin Sifatu Salatin ka je sai ka samu wani malami ya karanta shi kaset 20. Sai ka je ka samu nawa guda 89, kuma 89 ɗin nan kowace wata gaba aka ɗauka aka yi wa littafin lugudan sharhi, aka fito da shi, wadda ɗalibai suka waye gari sun fahimci littafin cap. Haka duk muke wa littattafan nan. Yanzu Arba'una Hadis nake sharhi, na ce zan yi ƙasar 120 insha Allah, 120. Har yau ba a kai hadisi na takwas ba, amma ƙasar na 26 ake. To waye sani ma ko za a wuce 120 din? Allah shi ya fi sani insha Allah. Wannan matsalar kenan. Sai matsala a gurguje dangane da matsalar waya. Matsalar waya, jama'a, matsalar waya matsala ce mai sauƙi. Lambar mu ta da'awa ita ce 069 334812. Wannan landline ce, tana aiki tun daga ƙarfe 10 na safiyar kowace rana zuwa ƙarfe 5. Ita ce kaɗai muke harkar da'awa da ita. Ba ma harkar da'awa da lambar wayar GSM. Don haka ko ka gani da lambobin wayar GSM sun cika aljihuna, in ka ce in baka a matsayin Albani, ba zan baka ba, don waɗannan wayoyin Muhammad Awwal Adam ne yake amfani da su. Amma Albani ga wadda yake amfani da ita, nan yake albaniyancin, a can Muhammad Awwalanci yake yi. Don haka wannan maganar gaskiya ce, ba tawali'u ba. Don haka in ka matsa sai ka samu lambar wayata, za ka iya samu, amma ba za ta biya maka buƙata ba, don za ka bugo, kana bugo an na ɗauka, "Alagafata malam, mun bugo ne mu gaishe ka." Ce ni ba sarki ba ne, ka gaishe ni mai haɗa da kai? "Alagafata malam, tambaya muke." Sai in ce to buga sarkin musulmi, nan ba cibiyar fatawa ba ce. Ba yadda za ka yi ne buƙatar ka ta biya, amma kawai 069 334812, ko tambaya ko zagi ko bakan magana ko ashar, duk abin da za ka yi a nan, wannan layi ne dedicated for the da'awa. An ajiye wa da'awar shine an yi wakafin shi a da'awa. Don haka masu bugo waya su je su ce Albani ya yi musu wulakanci, ƙarya kuke yi. In dai ni ne, baka taba buga waya ne maka wulakanci ba. Amma in ka buga Muhammad Awwal ka ce kana neman Albani, zai ce maka ba Albani ba ne. In ka matsa to zai ce, "Do Allah malam, kar ka dame ni, ni ba Albani ba ne, ka je ka nemi Albani." To baka san shi ba? Ban san shi ba. To iyakar gaskiya kenan. Don haka ba na yin harkar da'awa da wayar GSM. Me yasa? Ban ɗauka ba, ba zan iya ba. Amma abin da zan iya, zan iya da landline, ga ta nan na aje ta a office. Duk sadda kake so kuma ka bugo. In ba a ɗauka ba, wata ran za a ɗauka, ka ci gaba da bugowa insha Allah. In ba a ɗauka ba, buga wani malamin ko buga wata makarantar. Allah ya yi ruwanmu da yawa. Malam Abubakar Gumi ya yi kyankyasa. Ina fatar mun gane. Sannan sai matsalar cewa kowa bai isa ba. Wallahi ba matsalar kowa bai isa ba ce, amma matsala ce mai sauƙi. Ita ce ana cewa na ce kowa bai isa ba. Ba shakka na kan faɗi haka, amma matsala ce mai sauƙi. Ita ce za a ce ne ga abin da aka ƙayyade, sai ka ce kai ka isa za ka karya wannan. To abin da yake faruwa, jama'a, jama'ar musulmi, ni a nan Muciya ba ɗan sarki ba ne, kuma ni ba ɗan malami ba ne, kuma ni ba ɗan kowa ba ne. Babana ɗan cirani ne, dillali kuma tela, har yau har gobe. To wannan tasowar da ne a haka, 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan sarakuna har da 'ya'yan talakawan sai suna ga ai shi ba kowa ba ne. To tun da shi ba kowa ba ne, don haka kawai a je koyaya a wance kalashi. To kuma sai aka samu shi kuma ya ce duk da shi ba kowa ba ne, amma kuma ga wani tsari da yake a kai. Kuma kasu zulmi ya ce fatara in ta yawa takan zan iko. To wannan theory ne Albani yake amfani da shi. Tsabar talaucin ne yasa kuma sai ya tsara wa kanshi a talaucen, shi ma sai kafa kuma gwamnati ta talauci. Don haka yadda mai kuɗi yake da tsari, haka shi ma talaka ɗan talaka, ibnul fuqara ɗaya, shi ma haka yake da tashi ƙa'idojin. Don haka in ka zo kana ganin shi ba kowa ba ne fa, amma in ka zo sai ce maka, "To da Allah ka je ka dawo." Sai ka ce, "Wai wane wane, mu je wurin shi, shi waye? Ba kowa ba ne." Amma kuma duk da haka to shine sai a ce ya ce kowa bai isa ba. A'a, shine matsalar, baka da nazari ne, kuma baka san mutuncin kanka ba, shi yasa baka mutunta kowa, shi yasa kake ganin kowa a banza bazara. Amma in ka san mutuncin kanka, kowa zaka mutunta shi. In ka je ofis ka ga masinja, sai ka ce, "Ranka daɗe, ina kwana?" Eh.
Kai ka san ba ranka ya daɗe ba ne. Eh, amma diplomasiya ce, iya mu'amala ce. Sai ji daɗi, sai ce, "To zauna nan Alhaji, what can I do for you? Me kake so yaya?" Ce, "Na zo ganin oga ne." Sai ce, "To ina zuwa." Sai ya shiga. "Ranka ya daɗe, kayi bako." Sai ce, "Alhaji, bismillah." Haka ne? Amma in ka zo tinkis tinkis kawai ka gan shi da rigar masinja kawai sai ka wuce. Yana, "Alhaji, na za ka?" Kana Allah gafara nan, masinja da kai. Sai jawo kai kwaɗa maka kulki a ƙwauri, sai kai ihu ka durƙusa. Ogan shi in ya fito, "Yaya aka yi haka?" Ya ce, "Ya kwala." Ya ce, "Kai ya aka yi?" Ce, "Oga, kai ka bani doka, duk wanda zai wuce nan sai an bashi izini, don haka zai wuce ne na kwala shi." Ce, "To ya kwalu." Sai ja shi shige haka. Eh, saboda haka a yadda nake talaka ɗan talaka ɗin nan, sai kuma kaga kana da buƙata a wurina, sai na ce maka, "To kuma ga wani tsari." To abin da ya fi maka zaman lafiya kawai ka haƙura ka bi tsarin. Amma in ka ce za ka dubi iyayena, ni ba su ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne, to ai bai kamata ka zo wurina ba kenan. Amma in har ka zo, to sai na ce maka ga wata ka'ida, to daure ka bi ta. To in ka ƙi binta shine sai ka koma kana cewa ya wulaƙanta kowa, ce kowa bai isa ba. Daga ƙarshe sai matsala mai rikici, ita ce matsalar mata. Da yake da'awa muke jama'a, mata suna daga cikin waɗanda muke da'awa, muke kira zuwa ga addini. Mune musu wa'azi, salihansu da 'yan iska daga ciki. To sai matsaloli suka rinka biyo baya, waɗanda daga cikin matsalolin shine akwai cikin sunna da'awatu sirri, shine a je a samu mutumin banza ko mai wani kuskure a mai da'awa, kai da shi kuma ba za ka fito ka faɗa ba. Mukan ga wasu 'yan mata ko wasu yara samari gayu 'yan iska, sai mu je har ɗaka ko har gida, sai mai musu nasiha, sai mu ja baki, sai mu shiru. Ba za mu yi nasihar ko mu dawo mu ce mun je mun yi wancan nasiha ba. Sai kuma a ce an ga wane ya shiga wurin wance, me ya kai shi? Haka za a faɗi labarin da farko. Shi wanda aka faɗa sai kuma ya je ce wane yana neman wance, sai ce ai an gan su ma a wuri kaza. Shikenan sai labarin yadu. Sai wannan abu yana damun ɗalibai. Sai muka ce a'a, ba haka al'amarin yake ba, amma ba za mu daina ba. Da'awa ce, mun yi wa wance da'awa, mun yi wa wani da'awa, za mu fito mu faɗi ne don mu wanke kanmu. To shikenan sai zama haka ɗabi'ar mutanen da muka taso a cikinsu take. Wanda da ya taso zai karantar, sai sun tuhumce shi da zina ko da neman mata ko kuma da ainihin shashanci, saboda nan anguwar anguwa ce da ta gidajen karuwai da 'yan iska da jahilai da 'yan daba. To don haka kowa ya taso sai suke ganin a'a, ba zai yiwu ba shi a ce baya iskanci, baya zina. Sai muka samu yaro nan kaninmu ya zo ya buɗe makaranta, yana tara 'ya'yan musulmi, yana haddatar da su Qur'ani a nan masallaci da gida da shagon shi da ko'ina. Baba shi ma sai suka yi mai kazafi, sai suka ce wai luwaɗi yake da waɗannan 'yan yaran, don haka yake karantar da su. Sai muka ce ba za ku ji tsoron Allah ba jama'ar muciya? Duk wanda ya taso zai alheri, ga 'yan iskan ba ku cewa komai a kansu, sai wanda zai yi alheri. Shine shi na zaunar da shi na ce to ka ji, kai ma ka shiga layi yanzu, ka yi rijista da mu. Haka aka haife ku, kuka taso kuka ji ana zagin mu, har abin ya zama muku shubuha. To kun ji kuma, don haka yanzu gobe ma wani ya buɗe zai karantar, shi ma sai ku ji an canza mai suna. Don haka da'awa game da mata da sauran abubuwa da suka shafi wannan, duk da lokaci ya ƙure, da wannan ma yana buƙatar sharhi mai tsawo, amma ba za mu daina ba. Ya rage ko ka ɗibar wa kanka wuta ko kuma ba ruwanka, ka zauna lafiya. Iyakacin maganganun da ne nufin faɗi kenan jama'a, amma ina da maganganu masu yawa, amma ina son wannan kaset a yaɗa shi ko a ina a ƙasar nan, don Allah kowa ya je kai kaset ɗin ko ina. Kuma wannan kaset ɗin muna son duk wanda ya ji ya aiki kai tsaye da abin da ke ciki, ya zauna lafiya. Jama'ar musulmi, da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ka ce faƙala, sai manzon Allah ya ce, wa hallaka min ummin, kana da uwa, wato uwarka na da rai? Qala na'am, sai ce i. Qala, sai ce falzamha, ka je ka zauna a wurinta. Fa innal jannata tahta rijlaiha, domin aljanna tana ƙarƙashin kafafuwanta. Kaji asalin yadda lafazin ya tabbata. Ina fatar mun gane. Rawahu Ahmad, al-Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi a mujalladi na 3, shafi na 429, wan Nasa'i, haka al-Imamu Nasa'i, wasiyaqu lahu, lafazin da kaji na wannan da ya kawo to lafazin Nasa'i ne a cikin ainihin mujalladi na 6, shafi na 11. Wa Ibn Majah, haka nan al-Imamu Ibn Majah ya ainihin ruwaito wannan hadisi shi ma. Ina fata an gane, a lamba hadisi ta 2781. Allah ya taimaka. Don haka jama'a kun ji, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan uwa.
Sannan kuma ƙofa mafi daraja ta shiga aljannar fa? Uba. Ta kiki kaka kenan. Kaga idan ma uwa ta ɗaga, idan uba bai ba da dama ba fa? To, in uba ba da dama, in kuma uwa ta take fa? To kaga kuloci da birki ya haɗu. Ko kuwa an fahimta? Duk mashin ɗin da bai da kuloci da birki, in yayo kanka, to Allah ya kiyaye. To ɗan banza kenan. Dukkan ɗan da bai ƙarƙashin biyayyar uwa da uba, to shine ɗan banza kenan. Saboda haka iyaye lallai, kamar yadda muka ce, su kula su yi tarbiyyar 'ya'ya, 'ya'ya kuma lallai su yi biyayyar iyaye. Ina fatar mun gane. Allah malaukakin sarki ya taimaka. Saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan, sai gobe insha Allahu ta'ala za a zo sai a ƙarasa wannan babi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.